Akwai wani daga cikin malamin mu, 'yan uwa musulmai, duk mai jin rediyo ya ji wani babban malami, Shagwani Aisami a Gashuwa, ya tsaya zai ɗauki wani soja irin rage mashi hanya ɗin nan da ya yi, sai ya zama to wannan ashe azzalimi ne, sai ya kashe shi akan zai tafi da motar shi. Kuma Allah subhanahu wataala ya sa ya kasa tafiya da motar da ya dubun shi ya cika. Da farko muna mushi addu'a, Ubangiji Allah ya ji kanshi da rahama, Ubangiji Allah sa ya huta. Da yake wannan shi azzalimi ne mara albarka, dama da nufi ya fito ya tsaya ya ga waye zai kashe shi. Kuma bawan Allah malami kwanan shi ya ƙare, shi kuma dubun shi ya cika. Lalle muna addu'a, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa wannan bawan Allah ya za aljanna shine makomarsa. Mutumin kirki mai karantar da addinin Musulunci. Kai, da a ce musulmi ne ya kashe wani kiristan, yanzu da gaba ɗaya Najeriya sai kaji ta ɗau zafi. Amma da yake kiristan ne kashe musulmi, kuma malamin addini ne, abin ana tafiya da shi sama sama haka. Kai, inda kiristan aka kashe, ko American sai kaji ta yi magana, a ce ana cutar da kiristan, ana cutar da kafirai, ana cutar da arna. Amma mu musulmi komai mu muna bari wa Allah subhanahu wataala. Allah sa aljanna shine makomarsa. Shi kuma wannan da aka kama, lalle lalle a hukunta shi hukuncin da mutane za su gamsu cewa an yi musu adalci, an yi musu hukunci, hukuncin da ya dace da shi. Wanda ya kashe mutum da ya kashe shi ne, annafsu bin nafs. Kuma lalle lalle akwai manya-manyan lauyoyi musulmai wanda suna bibiyan wannan harka, ba za su bari ba sai an je an tarar da an ɗaukarwa wannan bawan Allah da iyalansa haƙƙinsa. Muna roƙon Allah kuma Allah ya kwato musu haƙƙin wannan bawan Allah.